أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين وصلى الله على محمد وآله الطاهرين. Hukunce hukuncen arwala su ne abin da za mu magana a yanzu. Arwala haske ne akan haske, kuma arwala da Allah subhanahu wa ta'ala yake so ita ce arwala da take ta cika sharuɗa na arwala. Ce arwalar da muke nufi, ko kuma ita ce alwalar da Allah subhanahu wa ta'ala yake nufi a cikin faɗinsa: ya allazina amanu idza qumtum ila salati faghsilu wujuhakum wa aydiyakum. Wannan ita ce alwala da Allah yake so, ya umarni a wanke hannaye da fuska. Fara wanke fuska sannan hannaye, sannan kuma wamsahu bi ru'usikum wa arjulakum, ku wanke hannayenku, ku wanke, sorry, ku shafa kawukanku da ƙafafuwanku. Wannan ita ce alwala da Allah subhanahu wa ta'ala yake nufi. Wanda ya kasa yin wa'annan abubuwa to sai ya taimama. Idan mutum ba zai yin alwala ba, wajibi ne ya taimama. Yaya ake yin alwala? Alwala ana yin ta ne ta hanyar wanke fuska. Ya ake wanke fuska? Shine a wanke ta daga matsalar gashi zuwa haɓa da kuma abin da 'yan yatsunsa wanda yake wusta da sababa suka rintsa, wato nan kenan. Mutum zai wanke tun daga nan matsalar gashi har zuwa haɓa, daidai gwargwado abin da 'yan yatsunsa biyu suka ritsa, sai ya wanko haka kenan. Sake wankowa, sake wankowa, sau ɗaya, sau ɗaya, ya sake wankewa, wankewa ta biyu. Wannan shine alwala. Kada ya saki haka ko yi haka, a su dai haka kawai. Ya wanke daga sama zuwa ƙasa. Idan ya gama, sannan sai ya wanke hannunsa na dama. Idan namiji ne, ya fara da bayan hannunsa. Idan mace, ta fara da cikin hannunta, sai zuba ruwa, sai ya wanke, ya wanke, ya wanke, ya wanke hannunsa, ya zuba ruwa, ya wanke, ya wanke hannunsa. Hakanan zai zuba ruwa ya sake wanke hannunsa. Wannan sau ɗaya, sau biyu, wannan ma sau biyu. Shikenan. Danshin hannunsa sai ɗauke shi, sai ya shafa kansa daga tsakiyar kai zuwa yan yatsun kai. Sannan sai kafarsa daga ƙarshen yatsun kafarsa zuwa idon sawu. Idon sawu shine tudun kafa. Ba wannan ƙasusuwan su na idon sawu ba, su ma ana ce musu ka'abu, wannan ma ana ce musu ka'abu. Ka'abun da Allah yake nufi wannan na tudun kafa. Idan mutum ya samu kafarsa sai ya shafa. Yawa, hannun dama ya shafi kafar dama, hannun hagu ya shafi kafar dama, hannun dama ya shafi kafar dama, hannun hagu ya shafi kafar hagu zuwa tudun kafa, ana ce mishi ka'abu. Wannan shine alwalar da ta zo a Kur'ani da ruwayoyi, kuma ita ce alwalar da aka yi lokacin manzon Allah da halifa na farko, na biyu, har zuwa lokacin halifa na uku, shine sai ya mai da ita wanke kafa. Shi yasa ma Bani Umayya suka yi ƙoƙari suka cewa sun tabbatar da wanke kafa. Babban takaicin shine da suka kirkiro wa wanke kafa hadisai, da ma sun bar shi a matsayin su suka kirkiro shi kenan. Da yawa wasu abubuwan da suka faru a musulunci, wasu an ci sa'a ba a yi musu hadisai ba, kamar irin su salatu tarawihi, irin su rashin sallar kasaru da cewa dole a cika bayan ƙasar a safara. Amma wasu abin da irin su hayya ala khairul amal da sauransu suna da yawa sosai. Amma wasu daga ciki abin da ke ji sai aka yi musu ruwaya, aka ce manzon Allah ma haka ya ce. To wannan shine hadari. Ina ma dai sun ce ya kacin abin da suka yi kenan.
Saboda haka wannan shine alwala: wanke fuska, wanke hannaye, wanke shafar kai da shafar kafa. A wanke hannaye, a kula sosai kada a yi haka. Shi ma bai yi ba. Idan mutum ya haka bai ba, sai dai ya haka. Da wanke shi ne ya yi. To sannan kuma a shafa kai da kafa dole zama da danshin ruwan da yake hannunsa. A yi hattara kada mutum ya dangwalo wani ruwa, kada mutum ya sake dangwalo wani ruwa domin shafar kafa. Kai dai dangwalo wani ruwa domin shafar kai, alwalarsa za ta ɓaci. Idan ya dangwalo ruwa domin shafar kai, alwalarsa ta ɓaci. Idan ya dangwalo wani ruwa daban domin shafar kafa, alwalarsa ta ɓaci. Saboda haka sannan kuma akwai sharuɗa sosai akan wayannan abubuwa da dama daban-daban wanda za mu so yin bayanin sharuɗan ne a lokaci mai zuwa. Idan gaɓoɓin alwala suna da danshi, ba dama a wanke su, a san da wannan. Wannan wani muhimmi ne. Idan gaɓoɓin alwala suna da danshi, ba dama a wanke su sai an goge wannan danshin. Ba dama a shafa su sai an wanke wannan danshin. Saboda idan akwai danshi, ba da ruwan hannunsa ya shafa ba kenan. Wai na gaɓoɓin alwala? Kai da kafa. Yauwa, kai da kafa, musamman ma kai da kafa, da sauran gaɓoɓuwa ma, musamman ma kai da kafa. Ko yaya danshi yake a kansu, idan mutum zai shafa kansa, to danshin hannunsa zai taɓa danshin kansa sai su haɗu, shi kenan. Shi kuma danshin kansa ba ruwan alwala ba ne. Abin da ake so ya shafa shine ruwan alwala, ruwan da da shi aka wanke hannun dama, da shi aka wanke hannun hagu. Wannan ruwan na jikin mutum sunan shi ruwan alwala. Shine kai ruwan da zai iya shafa kai, shine kuma ruwan da zai shafa hannaye. Shi sama da zai yi by mistake, bisa kuskure, sai ya goge hannunsa da tawul, hannunsa ya bushe. To idan zai ci gaba da alwala, tunda ya riga ya wanke hannayensa ya gama, dole ya samu wani danshi na jikin hannunsa ya ɗauka domin yin shafa kai da kafa. Bai halatta bai dangwalo wani ruwa. Idan ma jikin hannunsa babu, ya ɗebo daga fuskarsa. Idan babu, ya ɗebo daga gira. Ba ma ki girarsa, tunda ya wanke fuskarsa, gira tana da gashi, ruwa zai rage a jiki, sai ya matso shi, sai ya shafa kai, ya shafa kafa da hannu a ciki. Bai halatta ba shafa akan wani abu wanda yake yana hana shafa jiki, kamar safa ko huffi ko hula ko ma mai ko rawani. Wasu suna shafa kan huffi. Masu shafa kan huffi, wasu ruwaye sun zo cewa za su zo ranar lahira alwalarsu tana jikin tumaki da ɗan akuya da dabbobi da raƙuma, saboda fatu suka shafa. So da haka hattara da shafa kan wani abu ba kafa ba. Imam Ali na cewa da ya shafa kan huffi gwara ya shafa dutse, ya san ba alwala ba dama. Dole su jiki. Wannan shine amma mamaki ga wasu da suke alfahari da shafar huffi. Sannan kuma dole ne, wajibi da shi mahallin shafan ya zama mai tsarki. Idan kansa yana da najasa mai danshi ko marar danshi, haka ma kafarsa ba dama ya yi shafa. Saboda haka dole ya wanke su. Idan ya wanke su, to shi kenan, sannan ya kawar da kasantarsu, sannan shi ne zai iya shafa kansu. Idan ba zai iya ba, ba zai iya tsarkake su ba, to dole fa sai dai taimama. Yawwa, kuma gashi yana son yi sallah, musamman ce lokaci zai kure, gashi ba zai iya wanke najasar kansa ba ko kafarsa ko jikinsa, sannan kuma ba zai iya kawar da ita ba, to sai ya taimama. In yi taimama sai ya yi abin da yake shine menene abin da muke cewa a shafa da taimama, wato fuskarsa, kamar yadda za mu zo taimama za mu yi nuni da wannan da sauransu. So da haka wannan yana da muhimmanci sosai. Sannan kuma za mu ji cewa idan yana so ya yi alwala, akwai addu'o'i daban-daban yayin wanke fuska, yayin wanke hannaye, yayin wanke kafafu, yayin shafa kafafu da shafa kai, duk akwai addu'o'i daban-daban.
Mutum yana iya komawa littafin akhlaq da littafin addu'o'i domin sabon su. Amma mafi muhimmanci shine bismillah, faɗin bismillahi yayin fara alwala. Wannan yana da muhimmanci sosai. Idan mutum zai alwala ya faɗi kalmar bismillahi sannan ya fara alwala. In Allah yadda hukunce hukuncen alwala ina ganin ya kamata mu takaita su haka har sai mun dawo lokaci domin ci gaba. Don nake cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.